المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To Allah kaɗai muke ta gode ma tabaraka wa ta'ala, muke kuma ƙara gode masa godiyar da babu iyaka, da ya muna arzikin isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Lahadi 11 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 2 ga watan uku 2023, wanda cikin ikon Allah wannan zama ma ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma na ɓangaren asayyidat, iyaye mata, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Power Government Layout, Dutse Alhaji Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta 31. Wannan aya ta 31, yan uwa masu girma, bari in ɗan ta tambaye ku darussa nawa ke cikinta wanda ya kamata mu tattauna a kansu. Mun riga da mun fara tattauna a kan ɗaya daga cikin darussan, amma bari a maja baki ta jaman baki in ji Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in tajtanibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
طيب. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku game da su, aka hana ku yi, aka ce ku yi, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku laifukanku, wa nudkhilkum, mu shigar da ku mada ko muda, ya danganta da ƙira'ar da mutum yake yi. Ka dakatar da ta alarama, ka ɗan ƙara ta ba.
Na'am, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ayyukanku miyagu, mu gafarta muku su. Wa nudkhilkum, mu shigar da ku mudkhalan ko madkhalan, mashiga karima mai girman gaske. A yan uwa, wannan aya gaba nawa, darasi nawa ya kamata a samu a ciki? Darasi nawa ya kamata a samu? Ina shugabanni? Mala Awal, kasan na canza to ita wannan. Na'am, darasi nawa a cikin wagga aya? Kada mu zo mu daɗe a ciki a ce kuma ana ta maimaita aya kullum. Ku saurari ayar. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan aka kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku game da su, nukaffir ankum, za mu kankare maku, mu yafe maku sayyi'atikum, ƙananan zunubanku da su kai kaba'irori ba. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga ta karamci. Darasi nawa kamata a samu a cikin wannan aya? Eh? Darasi biyar. Babban magana. To na ɗaya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ina na ɗaya yake wurin? Eh? Shirka? Shirka? A'a. A'a. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku game da aikata su, aka hana ku, to sakamakon wannan umarni da kuka bi, nukaffir ankum, za mu kankare maku sayyi'atikum, ƙananan zunuban da ba su kai manyan waɗancan kaba'irorin ba. Wa nudkhilkum, sannan sakamako na biyu, mu shigar da ku mudkhalan ko madkhalan, mashiga kariman ta karamci. Darasi nawa ya kamata a datsa a ciki, a fitar a ciki? Na'am, ina malamai? Na'am, darasi uku. Uku. To na ɗaya, darasi na ɗaya menene? Eh? Ba ji ba. To bari mu daddatsa shi mu ji. Abin da muke so shine, tunda alhamdulillah kuna iya karanta Qur'ani kuma galiban kun san fassarar shi, to idan aya ta zo maki ba kawai haka zaki karanta ki wuce ba, shi ake kira tadabburi. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Tadabburi ake buƙata. Kun fahimta? In tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira, kaba'irori, ma hauna anhu, abinda aka hana ku a gare shi. Ke ga yanzu idan muka ɗauka a dunkule, ya kamata mu san kaba'irori ko? Tunda an ce idan kuka nisanci wasu kaba'irori da aka hana ku, to me kaba'irori kenan ko? Kuma kaba'irori nan guda nawa ne? Kuna fahimtar magana? Kun ga yanzu akwai darasi da ya kamata a tsayar na magana kaba'irori da sanin kaba'irori da adadin kaba'irori da nauyin kowace kaba'ira. Wannan shi ne darasi na ɗaya. Idan an faɗa a dunkule, za mu zo mu sake warwarewa. Matun hauna anhu, wanda aka hana ku, ya ku ji nan ma akwai darasi, darasin hani, a hana. Ta wace hanya ce Allah yake hana abu? Ta wace hanya Allah yake hana abu ya ce kar a yi shi? Ko ga darasi ne na hani. Idan kina karatun Qur'ani ki ga Allah ya ce kaza, to ya hana ki wannan abun. Idan kina karatun hadisi ki ga manzon Allah ya ce kaza, to ya hana ki wannan abu. To akwai ƙa'idodi Na uslubi, method na hane-hane. Wani lokaci za a ce a karki, wani lokaci za a ce ma ki yi, amma hani ne. Duka ba a ganewa sai a cikin Qur'ani, kuma sai an yi abin nan, sai an yi karatu sosai. Kun ga an samu darasi guda nawa? Darasi guda biyu. Nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku, za mu kankare maku laifukanku. To me ba mace tsakanin sayyi'atu da kaba'iru? Shi ma wannan darasi ne mai zaman kansa. Ca an ce in kuka nisanci kaba'iru za a gafarta sayyi'atu. Yanzu muna da abubuwa guda biyu, duk Allah bai son su, duk Allah bai son kowane. Allah bai son kaba'iru, bai son sayyi'atu, amma Allah ya yi kyamar kaba'iru bisa ga sayyi'atu. Domin idan kika nisanci kaba'iru, to Allah zai maki tukuici ta hanyar yafe sayyi'atu. Da kaba'iru da sayyi'atu duk zunubai ne fa jama'a, duk laifuka ne, kuma wallahi duk muna nan muna yi. Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna. Da kaba'iru da sayyi'atu duk zunubai ne, amma idan kan nisanci zunuban da martabar su, level ɗinsu ya kai martabar kaba'iru, aka nisance su, Allah ya yi alƙawarin zai yahe maka sayyi'atu. To me sayyi'atu? Ke ga yanzu kenan akwai buƙatar a zauna shi ma a yi karatu a san ma'anar sayyi'atu. Wani irin karan zunubai ne sayyi'atu? Kun ga yanzu a taƙaice mun samu darasi uku: kaba'iru, annahayu, as-sayyi'atu. Wa nudkhilkum mudkhalan ko madkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga ta karamci. Wannan mashigar da za a shigar da mu ta karamci idan mun nisanci kaba'irori, wace irin mashiga ce? Wace mashiga ce? Aljanna ce. Kaga kenan akwai buƙatar sanin aljanna da sanin wasu ayyuka da za su taimaka a wajen shiga aljanna, su ne nisantar kaba'irori. Wanda nisantar kaba'irori kaɗai bai isa, sai an aikata wajibai. Yaya faɗin aljanna yake? Yaya gadajen aljanna suke? Yaya 'ya'yan bishiyan aljanna suke? Yaya nama da soye na aljanna yake? Yaya zuma? Yaya ruwa? Yaya madara? Yaya giya aljanna take? Yaya aure yake a aljanna? Macen da ta mutu a duniya kafin ainihin mijinta ya rasu, daga baya mijinta ya rasu, yaya auren su yake? Tana nan a matsayin matarsa ko kuwa? Idan miji ya rasu, mace ta yi aure, ta zo ta rasu, ita ma wannan miji sabo ya rasu, to wane ne mijinta a aljanna? Yara 'yan mata ƙananan su ba su yi aure ba, yaya auren su a aljanna? 'Ya'ya jarirai da wasu kai komai ba, yaya suke a aljanna? Waye farkon zai fara shiga aljanna? Waye ƙarshen zai shiga aljanna? Mutum na ƙarshe. Duk wannan menene? Darasi ne mai zaman kansa. Yanzu kuna fahimta yadda karatun nan yake ko? Ko na ashe mu ma karatun da muke gudu muke yi. Tunda yanzu idan aka ce a zauna a tattauna kan wannan aya, ai shekara ɗaya ba ta isa, ba magana wai wata ɗaya ba. A zo a zauna a tattauna akan kaba'irori. Hatta ma idan muka sake fitar da darussan da ke cikin wannan aya, yanzu bayani na na farko shine ya ake fitar da darussa a cikin aya, ya ake fitar da babe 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 da fasali fasali a cikin aya ko a cikin hadisi. Darasi na farko shine in tajtanibu, idan kuka nisanta, yaya ake nisanta? Darasi na farko kenan. Idan muka daddatsa aya muka yi filla filla da ita, ya ake nisanta? Gudu zaki ko ya zaki? Me ma'anar nisanta? Dole sai an gaya maki ya ake nisanta, kuma menene gwargwadon abin da zaki iya nisanta, menene gwargwadon abin da ba ki iya nisanta shi dan ba ki da hali da za ki iya nisanta shi, dole sai ki fara a cikinsa. Idan yanzu misali kina kusa ga maƙotanku coci ce suka sa kiɗa, kina jin kiɗa, kina jin waƙa, Kuma an ce haramun ne a ji kiɗa a ji waƙa, to ya za ki iya nisantar wannan kiɗan da waƙa? Ko kun fahimta? Ko maƙwabcinku yana mutum ne mai sa disco, ya za a yi? Ba a son a ji disco. To kun ga shi ma kashi darasi na farko, nisanta. Kaba'iru, me kaba'irori? Hani, yaya Allah yake hani? Nukaffir ankum, ta ya Allah yake yayewa? Ya Allah yake gafarar nan wai? Ita gafarar tana da kaifiya. Ƙur'ani ko hadisi ya yi bayanin yadda ake yin gafarar nan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wani mutum da ya zo tashi alƙiyama. Ina so in ba ku maganar yadda ake gafara, yadda ake gafara, don kusan shi ma nukaffir darasi ne mai zaman kansa. Nukaffir ma darasi ne mai zaman kansa. Mutum ya zo a lahira babu abin da yake da shi sai lahuka. Yana da ainihin littattafai ɗirka-ɗirka guda 99, tis'atan wa tis'ina sijillan. Kowane littafi guda idan ki tsaya ki kalle, ki tsaya daga tsakiyar shi, ki kalli yamma gare shi, bakin iya inda idanunki suke kaiwa. Idan ki kalli gabacin shi, bakin iya inda idanunki suke kaiwa. Idan ki kalli sama ɗinsa, bakin iya inda idanunki suke kaiwa. Girman littafin madal basari, iya ganin ɗan adam. Me a cikin ga littafi? Zunubai ne, laifuka ne a ciki, laifuka ne. Ku dinga ana lura da yaran nan su ɗan natsuwa Allah. Ku da kuke nan kusa da su, ku da kuke kusa da su, Allah ku dinga natsuwa. Ku manyan nake magana, ku dinga la'akari da wannan yaran. Kawo wannan ƴan yaran ne nan kusa ba hikima ba ne, ku saka yaran nan a tsakanin ku shi yafi. Saboda ɗan adam na da rigima, musamman mata akwai rigima, ba ya fara rigima. Ko ga sun fara buge-buge. Yawa ku raba su za ku yi, sai a saka ku saka su tsakiyar ku, kada ku zo ku jere su a abin yawa. Ga wani mutum ya zo da laihuka littahi ɗaya bayan ɗaya 99, ko littahi girmansa shine iya inda idon mutum zai kekewa, ba abin da ke ciki sai laifi. Sai Allah ya ce mashi, kai bawana, wannan abu da aka rubuta don menene? Ce don laifi ne ya Allah, ya Ubangiji na. Mala'iku ko su zalunce ku ba? Sha ba su zalunce ne ba, duk gaskiya suka faɗa. Kana da wani aiki na ƙwarai? A'a, ba wani aiki na ƙwarai. Sai Allah ce a'a, kana da aiki na ƙwarai domin yau ka zo ranar adalci. Sai Allah ya ce akwai wani ID card naka, ID card, wani ɗan kamar ɗan memory, ciki akwai la ilaha illallah, akwai la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah da ke cikin wannan ɗan memory ɗin shine kawai aikinsa wanda bai ɓace ba, amma sauran gaba ɗaya bai da komai. Babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu haji, babu zumunta, ba biyayya ga iyaye, ba komai, duka barna ce kawai. Amma dai bai shirka ga Allah, ya mutu ba mushriki ba, ya mutu ba mushriki ba. Ita kadai ce wannan la ilaha illallah din. Amma dai Allah ya taimake shi ya mutu bai shirka ga Allah, amma dai barna kan ba irin wanda ba a yi ba. Shi ya riga ma ya gama yake kaura cewa to lalle da wuya ya samu rahama. Sai Allah ce a ɗauko wannan littattafan guda 99 ɗora akan sikeli, a ɗauko wannan aidakar da yake da la ilaha illallah a ɗora akan ɗaya sikelin. Annabi ya ce idan aka ɗora su sai wannan mai aidakar na la ilaha illallah sai rinjayi wancan tun littattafan guda 99 sai rinjaye su. Allah sai ya ce to an yafe maka, wuce aljanna. Mahimmancin tauhidi kenan, mahimmancin hatsarin, mahimmancin mutum ya mutu mai tauhidi, kada mutum ya mutu yana shirka ga Allah. Ku yi hattara da bokaye ya ku mata. Ko san dama an ce mata abokan bokaye ko bokaye abokan mata. Yanzu ne imani sai ga yana haka haka haka. Ni da haka idan mace ta zo tana man complain ta tana cewa wai tana ganin ko kishi tana zuwa wajen bide-bide ko ku a'a wance tana mata bide-bide, wallahi haushi nake ji.
Biɗe-biɗen mi baki da ayatul kursi ne? To amma kada in ɗauke wannan in bar topic ɗinmu. Yanzu kun ga yadda ake gafartawa. Don an ce nukaffir, sannan sai ainihin sayyi'at, sannan sai shigar da mutane aljanna. Ya ake shigar da mutane aljanna ma tukuna? Shi ma darasi ne. Sannan meye aljannat? Shi ma darasi ne. Da haka yanzu a cikin wannan aya ku lissafa mani, in tajtanibu darasi ne, kaba'ira darasi ne, matun hauna anhu darasi ne, nukaffir darasi ne, sayyi'ati darasi ne, nudkhilkum darasi ne, mudkhalan karima darasi ne. Darasi bakwai ne akan ayan nan. Aya na da darussa guda bakwai, kuma wallahi kowane darasi zama ne za a yi na kartuka awoyi kafin a gama tattauna shi dan gwargwadon abin da ya kamata. Jama'a na fata kun fahimta ko? Shi yasa idan kuka ga manyan malamanmu suna tafsiri irin su ta Sani Umar Rijiyar Lemu, Allah ya saka mu da alkhairi, sai ga cewa ana dadewa akan aya. Na ga malami na Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma idan ya tashi darasi za ka gan shi da ainihin Diya'ut Tawil, za ka gan shi da wannan littafi, za ka gan shi Ibn Jarir Tabari, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan. Sai muna cewa to Allah gata malam, karatun nan baya gudu, karatun bai gudu, baya gudu. To ashe za mu fahimci ga yadda ake karatu. To yan uwa kun fahimci wannan? Da haka don Allah Qur'ani ilimi gare shi mai yawan gaske. In aka karanta maki aya ɗaya, to ai ilmukan da ke cikin wannan aya masu yawa ne. Yanda kun ga in tajtanibu darasi ne mai zaman kansa, kaba'ira darasi ne mai zaman kansa, tunhauna darasi ne mai zaman kansa, nukaffir darasi ne mai zaman kansa, sayyi'ati darasi ne mai zaman kansa, nudkhilkum darasi ne mai zaman kansa, mudkhalan darasi ne mai zaman kansa. Nudkhilkum shiga aljanna ma akwai farkon zai shiga, akwai na ƙarshe, sannan akwai da ake shiga aljanna, akwai lifta, akwai kaza, duka suna nan, darussa ne masu zaman kansu. To wannan kenan. Na biyu, kaba'ir. Me kaba'ir? Mun fara tattauna akan kaba'ir jiya. Mun samu kabira guda nawa jiya? Kaba'irori guda nawa muka samu? Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma, sake mai mata wannan ayan nan.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, wasu manya-manyan zunubai da aka hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku zunubanku ƙanana, wa nudkhilkum, mu shigar da ku mudkhalan, wata mashiga, kariman, ta girmama ta mutuntawa. Kaba'irori kawai muka ɗauka za mu yi darasi a kansu a wannan aya. Kaba'irori kawai muka ɗauka, sauran darussan gaba ɗaya za mu bar su. Kaba'irori mun karanta a cikin karatun jiya, yau za mu ɗan sake yi tashi a cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ahmad ibn Yunus qala haddathana Ibrahim ibn Sa'ad an abihi an Humayd ibn Abd الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، maza Allah ya ce inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Lalle yana daga mafi girman kaba'irori mutum ya la'anci iyayensa guda biyu. Ila ya Rasulullahi, aka ce ya manzon Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ta yaya mutum zai la'anci iyayensa guda biyu? Ƙala, sai annabi ya ce ya subbur rajulu abar rajuli, mutum zai zagi baban mutum.
Fa yasubbu abahu, sai ya zagi babansa shi ma ya rama. Wa yasubbu ummuhu, ya zagi mahaifiyarsa. A duk lokacin da wata ta zage ki kin rama, ke zage mahaifanki, ita ma ta zage mahaifanta. Idan ta zage ki kin yi shiru, to ke kuɓuta, ta zage mahaifanta. Idan ke ki fara zaginta ta rama, ke zage mahaifanki, ta zage mahaifanta. Idan ki zage ta ta yi shiru, to yanzu ita ta kuɓuta, domin ke kin zagi iyayenki, ita ba zagi iyayenta ba. Jama'a kun ji daɗin hankuri ko? Eh? Wata kawai ta zo kawai ta daka maki zagi, ta zage ki, ta zage iyayenki, sai ki shiru ki ƙyale ta. Ita ce ta zo ta kwashe ma iyayenta, ba iyayenki ta zaga ba, iyayenta ta zaga, in ji manzon Allah. Kuma yana cikin mafi girman laifi. Ko kalli dan Allah yadda muka ɗauki zagi ba komai ba, yadda muka ɗauki zagi ba komai ba. Tsoron nake kada in faɗi wani abu a yau ca a kaina. Muna da wata jiha kusa da mu, maƙwabtanmu, yawa su zagi a gare su ina ganin ba su masa suna yi ba. Ba zan faɗi sunan jiha ba saboda kariya. Wani malami ya bakunci jihar, ya isko mutane kamulallu da fararen kaya da rauna, ga makarantu da tsangayu da komi, yana ta jin daɗin gari, amma duk wanda ya buɗe baki sai ya gunduma zagi, duk wanda ya buɗe baki sai ya gunduma zagi. Shi kenan kawai sai ya je ya kai ƙara wajen liman, ya ce Allah gata malam, a yi nasiha, a yi nasiha, garin nan ga mutane ga mutunci ga kaza ga kaza, amma duk wanda ya buɗe baki zagi. Ya ce ƙyale yan kaza kaza. Shi ma ya ebo sai da ya kife. Da ga wannan, kaga wannan yanzu ba za a kira su zagi ba jama'a, saboda su yanzu al'adar su ce zagi ba su ko a jiki ba sa ji. Amma kai da baka saba ba sai ka ji kai wani yayi zagi, hankalinka ya tashi. To kamar mu ne a Sokoto game da rantsuwa. Jama'a idan kuka ji muna rantsuwa ku ba mu uzuri, ba da gaske muke rantsuwa ba, sabo ne, an riga an saba. Eh, ni ma na saba, to ai ni ba sakwace ne, saboda ku ƙyale ne in ta rantsuwa ta. Ba rantsuwa ba ce muke, kuma ba a yi ga musu ba ne gaskiya. A sam ba rantsuwa ba ce muke, kalma ce kawai, takidatu ne, kalimatu ne taukidiyya, ba rantsuwa ba ce. Kamar hukuncin rantsuwa ba ta Sokoto, kamar a ce la tus'alunna, sai mu rantsa mu ce wallahi. Ina wallahi take a wurin? Ko karatun zaure kai zaka je rantsuwar Sakkwatawa ta shigo ka, ya zo sai ce ka amma da akwai muguwar rantsuwa. A'a, mu rantsuwa a gare mu yare ne, su ko makwabtan mu zagi a gare su shi ma yare ne. To da haka a cire wannan zagin, zagi dai na faɗa na da gangan, mace ta kwashe ma wata ‘yan uwarta zagi, to ta zagi mahaifanta. In ita ta rama, ita ma wacan ta zagi mahaifanta. Kuma ya cikin menene akbarul kaba'iri. Allah taimaka mana. Haka cikin Bukhari ma an waɗe wannan magana. Al-Imam Bukhari ke cewa hadathana Ishaq ibn Mansur qala hadathana Abdus Samad qala hadathana Shu'bah hadathana Ubaydullah wa ibn Abi Bakr sami'a Anas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الكبائر كبائروري. Sai sake cewa wa hadathana Amrun qala hadathana Shu'batu an ibn Abi Bakr an Anas ibn Malik an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akbarul kaba'iri, mafi girman kaba'irori al-ishraku billahi, shirka ga Allah, wa qatalun nafsi, da kisan rai, wa uququl walidaini, da ainihin saba ma iyaye, wa qawlu zuri, da faɗa ƙarya, au qala wa shahadatu zuri, da shaida ƙarya.
Bari mu sake karanta wannan hadisin ma shi ba. Wa qala Mu'az haddathana Shu'batu al-kaba'iru al-ishraku billahi wal yaminul ghamus wa uququl walidaini wa qatlun nafsi. Shirka ga Allah ita ce ta farko, sannan rantsuwa ta ƙarya ta gamus, da kuma ƙiyayya ga iyaye, da kuma kisan kai. Haka ya zo a cikin abinan isnadin Buhari dai har yanzu, ya ce hadathani Muhammad ibn al-Husaini, wato ibn Ibrahim, qala akhbarana Ubaidullah qala akhbarana Shaybanu an Firasin an Sha'bi an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala jaa arabiyyun ila an-nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutumin ƙauye ya zo a wajen manzon Allah. Faƙala ya Rasulullahi, sai ce ya manzan Allah, ya ce ya manzan Allah, mal kaba'iru, kaba'irori menene kaba'irori? Sai annabi ya ce al-ishraku billahi, al-ishraku billahi. Qala thumma maza, sannan sai mai ce uququl walidaini, saba ma iyaye. Qala thumma maza, sannan me ya ce al-yaminul gamus, rantsuwa ta ƙarya. Qultu wa mal yaminul gamus, menene ainihin rantsuwa ta ƙarya? Qala, sai annabi ya ce allazi yaqtati'u mala imri'in muslimin. Rantsuwa ta ƙarya a kotu ake yin ta, wadda za ta yanke dukiyar mutum musulmi. Huwa fiha kadhibun, alhali yana ƙarya. A zo a wato masu shaida zur kenan, a zo a isko mutum a kira shi ya ba da shaida akan ƙarya a kotu, a ƙwace dukiyar wani a ba wani. Mu a Gusau an yi wani malami, an yi wani bawan Allah, ba malami ba ne, mafi yawan filayen Tudun Wada shi ya sai da su. Tudun Wada Gusau yana da kaso da yawan gaske na filayen da ya sayar. Sai dai ya zo kawai sai ya gewaye goyon, sai ya ce gonar shi ce, sai ya je sai ya nemo shaidu a kai kotu, sai ya ce wannan gonar shi ce. Idan aka je aka yi shari'a, ita shari'a mai take nema ba shaidu ba, shikenan sai a samu shaidu na ƙarya, ya ba su kuɗi su yi shaida, sai ya ƙwace gonar mutum. Haka kawai zai zo ƙofa gida ce wanga gidan shi ne, a rubuta takarda ta ƙarya kuma ga shaidu na ƙarya. Haka yake. Kuma wannan mutum mafi yawan cocinan da muke da su a Tudun Wada shi ya sai da su, shi ya ba da su. To kaga su ne masu ainihin mai yamin gamus kenan, ƙwace dukiyar mutane, ƙwace dukiyar mutane. Allah ya kiyaye. Akwai ɗan kaba'ira daga cikin kaba'irorin da muke son mu sharhi kafin mu ci gaba da karatu. Akwai kaba'ira mai hatsari wadda ake walakanta, ita ce kabira banda shirka ga Allah, shine ainihin uququl walidaini, saba ma iyaye. Ya uwa, ku da kuke nan niya, ina son in tambaye ku tambaya, tsakaninku da Allah ba ku da matsala tsakaninku da iyayenku? Wannan tambaya ana kiranta tambaya ce ba ta ƙaririya ce, ba amsa nake son ku bani ba, ni zan ba kai da amsa. Ku saurare ni, tambaya ce nake. Tsakaninku da Allah ba ku da matsala da iyayenku? Tsakaninki da Allah ba ki da matsala tsakaninki da babanki ko mahaifiyarki? Idan kina da matsala tsakaninki da babanki da mahaifiyarki, to ki yi ƙoƙari tun kayan su mutu, ke ma tun kayan ki mutu, don ba a san mai riga ba. In dai kina son ki gama da Allah lahiya, kina son ki gama lahiya, wallahi kar ki yadda mahaifiyarki ko mahaifinki ya kwanta ya rasu kina da matsala tsakaninki da shi, ko kina da matsala tsakaninki da ita. Ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari. Maganar ɗiyanki ko ɗanki wannan ke sai ki da sai ki ta masa addu'a, ke dai ki samu ki kuɓuta. Amma 'ya'yan zamani yanzu ai sai da abin da Allah yi. Amma dai ke abin da ke so ki ƙoƙari ke ki kuɓuta. Idan Allah ya taimake ki kuɓuta, to 'ya'yan naki ma da yadda ana za su kuɓuta, domin za ki gadar da biyayya kamata dinu tudanu.
Idan ko mahaifinki ya rasu akwai matsala tsakaninki da shi, to ki ta istighfari daga yanzu. Ko da a wajen matsalar aure ne irin na zumunta ɗin nan, ya ce bai son auren, ki ce ke sai an yi saboda tsananin soyayya. Soyayya ko miji ko ƙafa katako. Ki saba da mahaifinki, to billahi la ilaha illa huwa, kuma ya rasu ko eh, to ki ta istighfari mashi, kuma ki ta sadakoki, ki ta sadaka kullum, ki ta sadaka. Daga yau ki fara sadaka kullum, ki ba da sadaka kullum, ki ta yi, ki ta yi, ki ta yi. In za ki iya kai sadaka a masallatai da ake tafsiri sau 10, ki ta bayarwa, ki ta ba da abincin buɗe baki mai kyau, kina cewa babanki, babanki a zuciyarki, babanki. Ki kai mutum abinci mai kyan gaske ya buɗa yana murna, amma zuciyarki babanki za a ba ladar, saboda kun gama ba daidai ba. Wannan shine babban magana wallahi, wallahi. To ballantana mahaifiya, wannan ho uba aka magana, ballantana mahaifiya, ballantana mahaifiya. Ai daga cikin ku akwai wanda suka zo muka yi karatun tsarki da su ko? Wayan suka zo muka yi karatun tsarki, ai sun ji matsalar, sun ji yadda mahaifiya take gwagwarmaya da ɗa a cikin ciki, sun jiya. Wallahi tallahi in mahaifiyarki ta rasu akwai matsala tsakaninku, to ki ƙoƙari yanzu ki ta sadaka. Abokan babanki da abokan mahaifiyarki waɗanda suka rasu, kuna da matsala ko ba ku da matsala, ki dinga bibiyar abokan babanki da abokan mahaifiyarki, kina yi musu alheri. Ko da in ba kuɗin ko ba dukiyar, kai ko da tsohon zani ne ki goge ki wanke ki ce ga wanga a dinga share ɗaki da shi. Shi a wanga ai a dai ɗaura ɗiyanmu wagga ɗiya a dai da tsohuwa zanen ga ya abin ga kawo ki dai ki dinga share ɗaki da shi, kina azawa kina takawa. Yan salifa ki sauke kai mata, ɗan sabulu na naira ɗari, ɗari, 200 ki kai mata. To wallahi Allah zai sanya maki albarka, kuma in Allah da Allah zai yahe maki laihin da kika wa mahaifinki ko mahaifiyarki. Amma in ba haka ba, to kina da matsala a gabanki, kina da babban matsala. In dai kun rabu da iyayenki ba laya, ko a yanzu haka ma akwai matsala, ku yi hattara. Mun samu kanmu a arewacin Najeriya a cikin matsaloli manya guda biyu. Matsala na farko shine rashin biyayya ga miji da cin amanan mace ga namiji. Na biyu, rashin biyayya ga iyaye da ko ohon iyaye ga 'ya'yansu. Wannan manyan matsaloli haka muka isko su iyayenmu da kakanninmu. Amma a wancan lokaci abin bai tsanani bai kamari ba, yanzu ne al'amarin ya ɓaci ya yi yawa. Allah ya kiyaye. Tattaunawa mu yau 'yan uwa akan kaba'ira ne, saboda kada mu riƙe ku da yawa akan kaba'irori da ta'arifinsu. Idan an ce kaba'ira ana nihin babban zunubi, babban zunubi. To ya za a iya gane cewa wannan babban zunubi ne? Shine zunubin da duk da aka sanya ma doka, wadda Allah ya saukar da doka, kamar yanke hannu ga wanda ya sata, to yana nuna sata bala'i ce. Kamar jehe mazinaci, to wannan ya nuna cewa ashe zina babban laifi ne. Kashe mai liwaɗi da 'yan maɗigo ya nuna maɗigo da liwaɗi babban laifi ne. Kashe boka mai sihiri, kasa kashe shi ake yi a tsarin musulunci, to ya nuna sihiri babban laifi ne. Bulala ga budurwa ko babba ne wanda suka yi zina, ya nuna ashe zina babban laifi ne. Wato duk wani laifin da aka sa doka a kansa, ga yadda ga hukuncin da kotu za ta wa wanda ya aikata wani laifin, to wani laifin na daga cikin manya-manyan kaba'irori. Menene ka'idar da mutum zai iya gano zunubi babba? Tambaya ku nake yi. Shine ta hanyar saukar da hukunci akan wanda Ya aikata wannan zunubin, kamar yankan hannu, kamar kisa da makamantansu. Ƙa'ida ta biyu, duk zunubin da Allah ya yi la'ana akan wanda ya yi shi, ko annabi ya yi la'ana akan wanda ya yi shi, ko aka yi alƙawalin shiga wuta ga wanda ya yi shi, ko bara'a tsakanin annabi da wanda ya yi shi, to wannan shi ma alama ce ta cewa zunubin babba ne. Kamar yanzu misali, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Ku gane? Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa, ya nuna la'anta iyaye menene? Babban zunubi ne. Shiga wuta, annabi ya ce duk musulmin da namiji wandonsa ko rigarsa ta wuce idon sawu zai shiga wuta, in ji annabi Muhammadu. To ya nuna kenan barin wando ko riga ta wuce idon sawu ga namiji babban zunubi ne. Mace ta hita babu hijabi, babu cikakken sutura da ta rufe jikinta, annabi ya ce kasiyatun ariyatun mal'unatun, mata sun hita tsirara amma ga sutura amma tsirara suke. Annabi ya ce il anuhunna fa innahunna mal'unatun, ko la'ance su dama su la'ananu ne. Ya nuna mace ta hita babu hijabi laifi ne babba. To tambaya zan yi, ina son ku fahimci magana nan da kyau. Ya za a iya gano a ce wannan abu zunubi ne, kaba'ira ce wadda Allah ya ce idan kuka nisanta sai a gafarta maku a shigar da su aljanna? Hanyar ita ce, idan an saukar da hukunci akan abu, akan laifi daga sama a kotu cewa za a yi kaza, to laifi ne babba. Idan tsinuwa daga Allah ta tabbata ga wanda ya aikata shi, babban laifi ne. Idan alkawalin azaba da shigarwa wuta ta tabbata akan laifi, ko da ba a sauka mashi da hukunci ba, babban laifi ne. Haka bara'a daga annabi, laysa minna malaqabal khujuha, ba ya tare da mu wanda duk yamma da huskarsa idan aka yi mashi mutuwa, to wannan shi ma babban laifi ne. To kun ji yadda ake gane babban kaba'ira. To yan uwa, ku lissafa, muna da wasu kaba'irori guda 70, laihuka guda 70. Ke guda nawa ki sani? Akwai wasu kaba'irori guda 70, ke guda nawa ki sani a cikin guda 70 ɗin nan? An rubuta littattafai akan kaba'irori, ana istinbadin su a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. An rubuta littafi, akwai alkaba'iru na al-Imam Zahabi, shi da ya shahara kuma fi yawo, ya fi yawa. Akwai alkaba'iru na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, akwai alkaba'iru na Muhammad bin Abdul Wahhabi, akwai wasu banda wannan. To akwai wani littafi ƙarami da aka rubuta na kaba'irori, wani bawa Allah da ake kira Rida al-Misri ya rubuta kaba'irori guda 70. Bari mu je su, za mu karanta nambobinsu kawai ba tare da mun tsaya mun yi bayani ba. A saurara. Na ɗaya, in fara. Na ɗaya, shirka, shirka ga Allah. Na biyu, kisan kai. Na uku, sihiri. Na huɗu, barin sallah. Na biyar, ƙin yin zakka. Na shidda, karya azumi da gangan ba tare da dalili ba na Ramadan. Na bakwai, ƙin zuwa haji, gashi kuma an samu ikon zuwa hajjin. Na takwas, saba ma iyaye. Na tara, ƙaurace ma 'yan uwa na zumunta. Na 10, zina. Na 11, liwaɗi. Na 12, cin riba. Na 13, cin dukiyar maraya da zaluntarsa.
Na 14, ƙarya ga awa Allah ƙarya ko awa manzon Allah ƙarya. Na 15, gudu ranar yaƙi. Na 16, magudin jagoranci da zaluntar ainihin a 'yan ƙasa ga gwamna ko ga shugaban ƙasa. Na 17, girman kai da alfahari da takama da jin kai. Na 18, shaida ƙarya. Na 19, shan giya. Na 20, caca. Na 21, ƙazafi ga matan da ba sa zina a ce suna zina. Na 22, gululi. Gululi shine dukiyar da kike da haƙƙi da ita. Kamar yanzu misali, kuna da ku biyu kuke a mijinku, sai miji sai ya sawo nama, ke kike girki, sai ya sawo nama sai ya baki sai ki dafa. Ga ƙa'ida wannan nama naku ne gaba ɗai, kuma za a raba daidai, ko kuma za a zo a zube a ci tare, ya danganta dai ga yadda tsarin ku. Kina gama dahuwar nama sai ki samu wasu gunduma gunduma tsokoki sai ki ɓoye gefe, sai ki kwaso nama sai ki zo sai ki to gashi alhamdulillah nama yana na araba. Idan masu rabon nama ne, sai a zo a sake rabawa a baki naki. To ke ga wancan da ke ware, to gululi kenan. Ai da ma rabonki ne ko, amma tun da kika ware tun kafin rabo ya kawo gare shi, to shi ake kira gululi. Shi ne gululi, haramun ne, haramun ne. Haka ganimar yaƙi. Wanda shi ne na 22. Na 23, sata. Na 24, fashi da makami. Na 25, rantsuwar ƙarya. Na 26, zalunci. Na 27, rabano, kuɗin rabano, kuɗin rabano. Amma mu jingina kuɗin rabano nan don gaskiya ban san kan wannan ya wannan rabanon yake ba. Amma da shi na 27, kar ku manta. Na 28, cin haramun kowace iri. Na 29, mutum ya kashe kansa. Na 30, yin ƙarya ga galibin maganganunsa. Na 31, yin alƙalanci ba bisa gaskiya ba. Na 32, an cin hanci da rashawa akan alkalanci ko kuma gwamnati. Na 33, mace ta yi kama da maza, irin abin da maza suke sawa, ita suturar maza, ta sa suturar maza. Akwai matan da suka je America, akwai asibitota a yanzu, mace ta je a canza mata halittar ta ta mace a maishe ta namiji, a yi mata komi irin na maza. To tun ma kafin a kai can wancan matsayin ma na mace ta koma namiji ta hanyar aiki, a yi mata aiki a jikinta a canza mata ta koma mace, to hatta ma sa suturan maza ga mace kaba'ira, kaba'ira ce. Na 34, namiji ya yi kama da mata. To yanzu ba akwai maza da suke zuwa su ma a yi masu aiki a asibitota, su yi watanni suna jinya a mashe su mata. To kafin ma a kai can, idan mace ya zo, idan namiji ya sa kaya sutura irin ta mace, kaba'ira ce. Na 35, wanda baya kishin matar shi, baya jin komai, yana zaune kawai wani namiji ya kira matarsa suna hira, hira soyayya, ba komai, ta je gidan duk wanda take so, ba ya jin komai, shi ba ruwan shi, dan ya isko ta da wata mata da wani namiji, shi bai jin komai, shi ma kaba'ira ce. Na 36, mai halatta aure, mai halatta saki uku. Mutum ne wanda ya saki mata ya saki uku, sai su yi alkawali, wani in ka auren man matata na saki da saki uku idan ta cika idda.
Idan ka kusance ta sai ka sako ta ta ida ta sake dawowa domin tana da 'ya'ya tsakanin da ita, ko kuma ina son ta. To da shi wanga mijin wanda ya sake ta da wancan mijin da ya aure ta dan ya halatta ma wanga miji da ya sake ta saki uku, duka sun aikata kaba'ira. Kuma idan an yi haka babu aure, babu aure. Amma aka ce idan aka yi wannan alkawali, shi wannan sabon miji da ya aura sai ga mace tana da halayen ƙwarai, sai ya tayi mata babban cefa ne, ya riƙe abinsa, shikenan aure ya tabbata. Sai ce wani ka ci amana, kaga za a yi jidali ko? Aka ce auren, akwai malamai suka ce auren yayi, amma idan ainihin ta dawo ga mijinta ta da irin wancan alƙawalin, to har yanzu bata halatta ga mijinta ba in dai saki uku ne. Na 37, rashin tsafta a wajen bauli. Na 38, riya. Na 39, neman ilimi don duniya da kuma ɓoye ilimi. Neman ilimin addini don duniya da kuma ɓoye ilimi. Na 40, yaudara. Na 41, gori. An san gori ko? Na 42, ƙaryata ƙaddara. Na 43, son mutane su ji mutum, wato kamar wata nau'in riya ce. Na 44, annamimanci. Na 45, mai yawan ainihin la'anan mutane. Na 48, yaudara da rashin cika alkawali. Na 47, gazgata boka da malamin diba. Na 48, saba ma miji ga macen aure. Na 49, ɗaukar hoto ga zane ko bango ko dutse ko wani abu, a yi hoto a jingine a cikin ɗaki ko a cikin abubuwa haka. Na 50, marin fuska da ihu a lokacin da aka wa mutum mutuwa. Na 50 shine na 50 ko? Na 51, walakantar da bako ko bawa ko abin hawa, dabba ko mata ko wani abu, a ɗora mashi aikin da ba zai iya ba. Na 51 da biyu kai, cutar da makwabci. Na 53, cutar da musulmai da zaginsu. Na 54, cutar da bayan Allah. Na 55, sa wando ko riga ga maza wacce ta wuce idanun sawu. Na 56, ɗaura alhariri ko zinari ga maza. Na 57, bawa ya saba ma ubangidansa. Na 58, yanka ga wani Allah. Na 59, wanda ya kira sunansa ya jingina uban wani gare shi, ya ce shi ɗan wani ne, alhali kuma ya san ƙarya yake. Irin ɗabi'ar hilani, irin ɗabi'ar filani kenan. Sai mutum ya kira sunan kamar yanzu sai a ce ɗan akwai misali za ka ce ɗan wane, amma wane ɗin nan ƙanin ubansa ne ko ubansa ne, ba uban shi ba ne. Kabira ce. Na 60, jayayya da gardama a cikin addini. Na 61, hana sauran ruwa. Mutum yana da rijiya, ya ɗebi ruwa abin nan, ya gama amfani da su kuma ya hana kowa ba. Na 62, tauye ma'auni, nau'ukan ma'auni gaba ɗaya tauyewa, ko a gidan mai ko wani abu ko kwalabe. Na 63, amincewa da makarun Allah. Mutum ya yarda cewa ya natsu duk zunubin da za a yi babu abin da zai same shi, domin wancan mata yi ai ba abin da ya same ta. Wannan shi ma kabira ce, kuma zai shiga hannu ko mitar daɗi. Na 64, cutar da waliyan Allah. Na 65, barin sallar jam'i Ya ta sallah shi kadai babu uzuri. Na 66, dogewa akan rashin zuwa juma'a ba tare da uzuri ba. Na 67, cutawa a wajen wasiya, wani zai ya mutu ya ba da wasiya sai a lalata da wasiyar. Na 68, makirci da yaudara. Na 69, bincike da binciken kwakwab ga musulmai don a gano tsirancin su, a gano laihukansu. Na 70, zagin ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne kaba'irori manya guda 70. Idan kin nisance su, to wa'inda ba waɗannan ba ana yahe maki. Amma wa'innan ba su kaɗai ba kenan fa, akwai wasu. Ina ganin bari mu tsaya nan saboda muna ɗauka, amma daga baya kuɗin jiran zai muku wani jawabi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.